Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa ma sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ala ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa, muna muku barka da dare, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kuma kowa ya yi ni lafiya. Alkan da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da cikin wannan rana, Allah ya kare mu, alfarmar sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukatun kowa na alkhairi, Allah ya biya mar dan isar annabi da alqur'ani. Ya Allah Ubangiji Allah, duk wanda suka wato neman wato addu'o'i a wajen mu, to Allah ka biya musu, Allah ka san su. Da wannan muka manta da wannan manta ba, Allah alfarmar sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi. Yan uwa, mun zo muku da wani sirri shi ma wanda muka ce insha Allah da dar Ubangiji za mu kawo yan uwa domin kowa da kowa ya amfana da shi. Duk da Allah wanda ya ji wannan ko kuma wato yake danna mana subscribe, to Allah to ya danna subscribe, sannan kuma danna alamar ƙararrawa. Insha Allah duk lokacin da muka saki dukkanin abubuwan da muka saka, to da yardar Ubangiji za ka ji shi kuma za ka same shi. Kana buɗe data za ka same shi a wayarka, za ka ga an turo ma shi. To da yardar Ubangiji insha Allah ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa kuma ku danna subscribe insha Allah, insha Allah, domin duk abin da muka sake muna saki za ku ji shi in Allah ya yarda. To yan uwa, wannan sirri ne dai mai albarka wanda kuka gani kamar hakan ɗin nan. Ina wanda yake cewa ya jarraba sirri, ya yi, ya yi, ya ƙi tashi. To dan Allah dan Annabi kai wannan sirri. Duk sirrin da ka yi, duk abin da ka aikata, wato ka sha wannan, ka wannan bai tashi ba, to kai wannan. In dai kai wannan, shi daman shi amfanin wannan, a ce daman ka yi abubuwa bai tashi ba, ko kuma za ka yi wani aiki ne, za ka yi wani sirri ne, kana kokwanton wato ko ba zai tashi ba ko zai tashi, to kai wannan. Ya ka fara yin wannan tukunna, sai ka yi dukkanin ayyukan da za ka yi, sai kai wannan. To tukunna sai ka je ka yi dukkan abin da za ka yi. Ko wani sirri aka baka, wani aiki aka baka ne kake so za ka yi, to sai ka yi wannan ɗin tukunna. Sai ka je ka yi dukkanin ayyukan da kake ga za ka yi. To da yardar Ubangiji duk aikin da ka buga sai ya tashi in Allah so ya yarda. Insha Allahu aikin shi ya tashi. Yadda ake yin sa shi wannan ɗin, yadda in kai wannan ƙafa ɗaya, za ka yi yasin ƙafa ɗaya. In kai wannan ƙafa ɗaya, za ka yi yasin ƙafa ɗaya. Eh, ka yi ƙafa uku, ƙafa uku kwana 7. In kai wannan ƙafa ɗaya, ka yi yasin ƙafa ɗaya. Amma fa aikin yana aikin aiki ne. Amma fa in dai ka tsaya ka jajirce ɗin, to da yardar Ubangiji dukkanin buƙatunka na alkhairi, da yardar Ubangiji in dai ka sa a ranka Allah ne ke, to in Allah ya so da in dai kai wannan buƙatar ka sai ta biya da yardar Ubangiji. Dukkanin abin da ka sa a gaba, in Allah ya so yarda, buƙatar ka za ta biya. Yan uwa, ku daure ku yi wannan sirri mai albarka. In dai kuka yi wannan sirri, to insha Allah sirrin duk abin da kuke nema da yardar Ubangiji ya kun samu in Allah so ya yarda. Ba ma kokwanto akan wannan, mujarrabu ne. Kun dai ji bayanin dai da aka yi. In aka yi shi ƙafa ɗaya, za a yi yasin ƙafa ɗaya. In aka yi ƙafa uku, sati ɗaya in Allah so.